Akwai hotunan da aka ganka da wata mata da suke ta yawo a shafukan sada zumunta, wanda kuma suka tayar da ƙura da cece kuce. Wace ce wannan matar?
An ga hotuna ƙwarai da gaske da suke yawo a duniya da ni da matata.
Kenan matarka ce ta aure kenan hotunan da ake ganin ka da wannan bayar Allah ko?
Ta sunna ma kuwa, a aure sosai.
To kamar menene hikimar ku na lallabe batun auren tun daga neman har zuwa kulluwarsa? Me kuke ƙoƙarin kaucewa?
Bai da mutane da masu sani wanda suke tare da cewa ni ta farko a ma'abocin ilimin addini ne. To akwai wani koyi da nake na da ya ce a ɓoye nema sai a bayyana samu a ɓangaren abin da ya shafi aure kenan. Saboda haka na farko na yi amfani da wannan a magana ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma abin da ya sa gaskiya na ɓoye, a kuma in ce ne nemi cewa a ɓoye maganar neman aure na da ita shine saboda na farko ka gani ina harkar fim duniya misali ta, kuma ita tana harkar siyasa. Sannan kuma kamar yadda aka sani cewa akwai mata waɗanda zai iya yi ba suna neman suna bibiyar yan fim. To bana buƙatar cewa a lokacin da nake neman aure sai duniya ta san ina neman wannan auren, saboda ina gudun kan wani abu ya je ya dawo a zo a lalata mini a abin da na daɗe ina ginawa. Saboda haka wannan ga abin da ya sa na nema a saka ya har sai lokacin da na tabbatar da ta zama tawa, babu wani mahaluki ko wata mahalukiya da za su iya kawo wani tangarɗa a cikin zamantakewa ta ko kuma alaƙa ta da ita na aure. Wannan shine dalilin da yasa gaskiya na al'amarin haske da ya tabbatar da zaman matata, na biya sadaki an sha fatiha sannan bari ku sai sani.
Na'am, to kamar tun yaushe aka yi wannan auren kenan?
Eh, auren da ita yanzu ya kai wata 2.
Wata 2.
Eh.
A ina aka ɗaura auren?
Eh, an ɗaura auren a garin Zaria da ke Kaduna.
Ko za ka yi wa masu sauraro da masoyanka bayani game da wannan sahiba taka, ina nufin kamar wace ce ita?
Eh to, matata ce na farko, ƙawata, aminiyata, komai dai. Ina ƙaunarta kuma tana ƙaunata sosai da sosai. Kuma abin da zan iya ba da tabbas tsakanina da zamana da ita shine tana mutunta ne, kamar yadda dukkanin wani bayan da zan yi wa mutane shine ina alfahari da ita, tana matuƙar girmama mahaifiyata. Domin ni duk wanda zai girmama mahaifiyata to ya gama. To tana da matuƙar girmama mahaifiyata kuma ina nuna mata soyayya. Domin Allah subhanahu ta'ala ya ce ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allahu Akbar.
So Allah ya ce a cikin ayoyin shi ne ya halatta mana a mu mazaje mu samu nutsuwa da gare su, kuma mu akwai ƙauna. Allah ya sanya ƙauna da jin kai tsakanin. Allah ya ce wannan aya ce ga ma'abota watan tafakkur. Saboda kaga kenan alhamdulillah na samu wasu zan samu nutsuwa a gare ta kuma zan samu soyayya da jin kai gare ta. To wannan shine abin da kaɗan daga iyan irin abin da zan iya faɗa wa duniya akan ta.
Kamar tambayar tawa in na ɗan sake dawowa baya kaɗan, ina nufin kamar wace ce ita, ina nufin kamar ta fuskar sunanta, inda take da irin makamanta wannan abu.
To, sunanta Bilkisu.
Na'am.
Kuma yar kasuwa ce.
Na'am.
Yar siyasa ce. Tana da, ko in ce tana da ƙungiya na NGO. Wannan shine dai a little bit abin da zan iya faɗa a kanta.
Malam Abdulaziz, shin sai bayan da ka fara fitowa a cikin shirin Kwana 90 kuka haɗu da ita ne ko da can kuna tare?
Gaskiya mun daɗe tare da ita, mun daɗe tare gaskiya. Tun kafin na ce na fara Kwana 90 ko kuma farkon shirin Kwana 90 dai muka haɗu da ita, amma mun jima.
To kamun ku yi auren, kun ɗauki lokaci kuna soyayya ne ko dai kawai duka ɗauka aka yi soma noma da kisan yabanya?
Duka ɗaukar gaske, a'a, ba duka ɗauka aka yi ba. Ai ni abin da na ɗauki aure shi ne zama na har abada.
Na'am.
Suka raba. To daga babu dalilin zai sa in yi aure duka ɗauka. Kaga baka san hali na ba, san hali na ba, ni ma ban san halin ki ba, a zo a yi duka ɗauka. Kaga an dinga doke doke a gida ke. Saboda haka abin da na sani shine mun samu fahimtar juna ƙwarai da gaske kafin haka kai mu ga maganar aure.
Yanzu da waɗannan hotuna suka bayyana, za a iya cewa cewa suka yi ne ko kuma ku ne kuka ga dacewar sakin su?
A'a, mu ne ga dacewar sakin su. Saboda na farko kafin a yi aure Ban yi ba, ba a yi ba. To da lokacin ba mallaki na bace ba, amma da na ga an yi aure na tabbatar da na bika sadaki na, a na fito bari in saki waɗannan hotuna saboda duniya ta san fa a Allah Allah sai a hankali.
Labarin waɗannan hotuna kusan shi ya mamaye zaurukan shafukan sada zumunta, wato social media. Yaya kake ji game da irin abin da mutane suke ta faɗa ne akan wannan al'amarin aure naka?
You can't stop people from saying what they want. Da abin da mutane za su faɗa ba za ka iya stopping nasu ba. Ko za su rubuta, ko za su. Na tashi a ran da aka yi posting ɗin hoton, ni ma na tashi da safiya ranar Asabar jiya kenan. Sai na ga ba da yawa a wayata da messages da DM da waye da sauransu. Na rasa to me yake faruwa. Ni na manta ma na an yi posting ɗin wannan hoton. So nake ta jin maganganu mutane. To abin da na ji a cikin zuciyata shine na ji farin ciki. Farin cikin ku na ji na farko shine ashe daman Allah ya mun ɗaukakar da zan yi abu duniya ta haɗu akan wannan abin a dinga magana akan shi. Saboda ba kowa ne Allah yake mai irin wannan ni'ima ba, dan ni'ima ce. Kuma abin da yasa na kira shi da ni'ima, saboda ba aikin sharri ko aikin asha ne ba. Ka fahimta? Aikin alkhairi ne, kamar yadda kowane ɗa zai iya cewa in na haifi cikin mahaifina da mahaifiyata, kaga kenan kowa yana da kama da aure. To sai na ga cewa ai aure na yi, kuma wannan auren da na yi, wata mutane ya kamata su gane cewa wanda ya fi kowa hankali, wanda ya fi kowa gata, wanda ya fi kowa kyau, wanda ya fi kowa asali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya aura ta girme shi matuƙar girma, ta bai shekaru ƙwarai da gaske, wanda ya aura ta farko kenan. Ka fahimta? Saboda haka mutane da yawa suna sanya batun cewa wannan auren da na yi shi ne akan ainihin dala. To Annabi sallallahu ya ba mu zaɓi akan cewa ga irin matan da za mu aura, ko don kyanta, ko don dukiyarta, ko don asalinta, ko don addininta. Amma ce da ƙarshe sai ce yana mana wata nasiha da ma'abociyar addini. To ai Jabir kaga tana da addini. Ka fahimta? Saboda haka da ga wannan bidiyo yana, sorry, hotuna suna ta yaɗuwa, suna ta yaɗuwa, sai na gode wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la in shakartum la azidannakum. Sai na gode Allah da wannan ni'imar da ya mani, saboda daga jiya da aka saki hotunan nan babu wani abu da ake magana akai in ba maganar Malam Ali ba. Kaga wannan ni'ima ce. Saboda haka ni ban ji wani abu gaskiya mara daɗi ba wallahi, ko guda ɗaya ni ban ji ba, ban ji ba wallahi. Sai sa ma na fito da kaina na yi bidiyo na ce wannan hotuna da ake gani da gaske ne fa auren na yi. Saboda kan ma wasu su je su ce ai ba auren ta yayi ba, sun je sun yi wani abu. To shi yasa na fito ne confess da kaina na ce auren ta na yi. Ban ji komai gaskiya.
To ina game da kuma wanda suke ɗaukan abin kamar ta wani negativity na shi, maimakon su kalle shi ta fuskar alherin abin, sai suke ganin a'a, kamar batun da ka ɗauko na cewar ai auren jari kai da makamancin irin wannan abin, har abin ya koma kamar shagube ma ake yi wa wasu matan game da cewar ai kamar ka buɗe ƙofa ne, ka tsallake 'yan mata tari da suke bibiyar ka suke son ka, kaje ka ɗauko wadda ake ganin shekarunta ya girma naka sosai. Me za ka ce kuma akan wannan?
To abin da zan ce akan wannan, kamar yadda na gaya maka da farko, ba za ka hana mutane faɗin albarkacin baki su ba. Sai dai abin da nake son mutane su gane shine shi aure daban, soyayya daban. Daga lokacin da aka ce ka yi aure ne, ka gina soyayyanka ko kuma ka gina zamantakewa aurenka da matar da zaka aura akan wani abu wanda ba dan Allah ba, to hakika da kai da wannan matar ku tanadi zuwan tashin hankali a tsakaninku, tashin hankali kuma wanda zai kaiwa har rabuwa. Ka fahimta? Idan ta ce kowaye zai ce na aure ta don kuɗinta, ni ba zan ce ƙarya ne ba. Ka gane ko? Idan aka ce na aure ta don shekarunta, shi ma ba zan ce ƙarya ne ba. Ka fahimce ni ai? Kamar yadda akwai 'yan mata da yawa, za a ga yarinya shekarar ta 18, 17, sai ka ta je ta yi wuf da baban su wasu. Saboda haka ni ma nan ya kamata ma samari su tsara mu, ka gane ai, irin samari yara, saboda samari ta cewa ana zuwa 'yan mata suna wuf, suna wuf, suna wuf. To shi ne nace ni bari je in yi wuf ɗin nan, ka gane ai. Saboda haka idan ma wuf ɗin ne saboda na ga dala, to ai ba laifi ne ba. Dan akwai, ba zan manta ba, akwai lokacin da muna mai aure da ita, sai take tambaya, take cewa me yasa kake so na, me yasa kake nuna min soyayya? Da na buɗe baki sai na ce kawai saboda kina da kuɗi.
I'm telling you, kai tsaye abin da gaya mata kenan. Sai take ta mamaki, ya za a yi na gaya mata cewa saboda ina tana da kuɗi nake son ta. To abin da ya faru shine, duk wanda zai zo ce yana son ta a wannan lokacin, kawai saboda kuɗi, kawai saboda kuɗin ta ne. To ni idan wannan lokacin na ce mata a'a, ina son ki ne saboda Allah, na zama na fara mata janyo ayoyi da sauransu, duk ba su taso ba, gwara in tsaya ne in ce mata saboda kuɗin ta nake son ta. To da na gaya mata wannan, sai muka zauna lafiya. Ka gane ai? Daga na fito fili na mata gaskiya. Ka fahimce ni ai?
Na'am.
To amma hakikanin gaskiya, wallahi ni ina son Hajiya Bilki saboda abu guda uku.
Na'am.
Na farko, ina son Hajiya Bilki saboda tana matuƙar ƙaunata.
Na'am.
Na biyu, ina son Hajiya Bilki saboda mace ce mai addini. Na uku, ina son Hajiya Bilki saboda na san idan na aure ta za ta kasance wani jigo wanda rayuwata za ta haɓaka, zan samu nasarorin rayuwa. Ta fannin arziki, ta fannin wani ci gaba na rayuwa, ta harkar sana'a ta wani ɓangaren. Ka fahimce ni?
Na'am.
Amma jigajigan abin da yasa nake son ta shine saboda tana da addini kuma tana ƙaunata. Da ba ta ƙaunata ba, ita ce mace ta farko ba da suka nuna min da muka da akwai mata da yawa, da yawa mata in kuɗi ake tunani, akwai mata da yawa da suke da kuɗin gaske suka nuna suna so na, ai ban aure su ba. Yanzu in na ce ma mata ba sa bi na, ai ba wanda zai yarda.
Na'am.
Na farko, ina harkar fim, duniya ta sana, alhamdulillah, dole mata za su bi ni. To akwai mata yara da manya da suke bibiya ta. Wasu masu kuɗi ne, wasu 'ya'yan masu kuɗin ne suke bibiya ta, amma ban aure su ba saboda na san in ma na aure su ba, ba zan zauna lafiya ba.
Na'am.
To shi yasa, saboda haka wannan shine gaskiya dalilin da yasa ma na aure Hajiya Bilki. Ni fa ina son Hajiya Bilki ne fa gaskiya.
To, a tsakanin kai da Hajiya Bilkisu, wai waye fara ganin wani ne ma har ya je yana son dan uwansa? Da hakan ta kasance, waye fara kuma tuntuɓar dan uwansa da magana?
Ka gane ko? To, da farko ni dai lokacin da gata wata katuwar mota ne. Mota sosai, katuwar mota, wata jeep. Na yi rana ta yi kwalliya sosai, ta ci kwalliya. Ce wow, akwai wata mai kyau. Ta san ina son abin mai kyau ne. Ce inna Allah jamilu yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Ni a lokacin kawai kwalliyarta ce sai na kola da kwalliyarta. Daga nan kuma ka san ɗan fim sai a hankali, akwai daɗin baki.
Na'am.
To ka gane ba sai na ci gaba.
Na.
A bai nisa dai.
Wato kuma baka ji irin wani ɗar ko fargaba ba ranar da ka fara haɗuwa da ita na ka tunkare ta kamar yi mata magana?
Abu Malam Ali ne fa.
Na gane. To kamar a gabar ƙarshe, wannan za a iya cewa shine aurenka na farko ne ko dai dama can ka taɓa yin wani auren ne?
Ai na taɓa yin aure gaskiya.
Kana tare da matar, ita ce ta biyu ko dai?
Eh, ita ce ta biyu. Ina nan da aure na.
Yanzu haka za a iya cewa Malam Ali mai igiya biyu ne kenan.
A yi mana. Maganin gida biyu maganin gobara ai.
To akwai yiwuwar nan gaba za ka iya ƙara aure bayan wannan biyun?
A kakka sa fara karɓar application of late application of marriage ake cewa ko me?
A'a, so ai ganin cewar shi namijin mijin mace huɗu ne.
Eh, haka ne, Allah ya fanki a kuma sai masna wasu za su waro ba. So ni da gaskiya ina na samu farin cikin da nake so. So farin ciki ƙwarai da gaskiya na samu. Ka gane ai.
Na'am.
Kuma alhamdulillah, alhamdulillah.
Tsakanin aurenka na farko da na biyu, tsawon shekaru nawa ne za a iya cewa, kuma wacce ce ta farko a cikin, wacce ce ta biyu?
Hajiya Bilki ita ce ta biyu.
Ita ce ta farko?
Ta biyu.
Ok, na'am. To ita ma ta farkon za a iya cewa yar Zariyan ce, duka haɗa Zazzagawa kenan?
A la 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 la. Ta farko ba Zaria ba ce ba. Yar Maiduguri ce, Borno State.
To masha Allah. Malam Abdulaziz zan ce ko ya kamata ka gaya mana cikakken sunan naka da kanka, saboda Malam Ali, Malam Ali na shi ya mamaye ko ina.
To sunana Abdulaziz Shu'aibu. Yanayin sunana.
To ita kuma fa ya cikakken sunanta?
Sunanta Bilkisu Zailani, matar Abdulaziz. Queen.
To
Kamar ya kamata ka ce Queen ko ka ce Sanata Bilkisu Zailani.
So amma kamar sunanta da muke gani yana yawo a shafukan sada zumunta, akwai ina jin Bilkisu Shiba something Suleiman ne nake gani?
Eh, Bilkisu Shiba. Wannan ai kamar yanzu za ka iya kira da Bilkisu Shiba Zailani, amma Bilkisu Zailani shine ainihin sunan ta gaskiya.
To muna godiya sosai, Malam Ali, da wannan lokaci da ka bamu, da fatan idan kuma aka tashi aka samu karuwa za ka gayyace mu suna don mu zo mu sake tattaunawa ta musamman da mai jego.
Lalle kuwa, sannan ina son ya amfani da wannan damar
Na'am.
in miƙa godiya ta ƙwarai da gaske ga masoyana. Na ƙara jinjina wa masoyana wannan karan, na zauna takanas na yi musu addu'a ta gaske waɗanda ba su sani ba, kuma addu'a da tafi karɓuwa kenan, kai mutum addu'a da bai san kamai ba. To ne wa masoyana addu'a ƙwarai da gaske saboda sun nuna min ƙauna, an nuna min soyayya. Duniya ta ɗauka cewa Malam Ali ya yi aure. Yaɗuwar auren da bana tunanin, ni dai a tunanina bana tunanin a arewacin Najeriya akwai auren da ya taɓa yin nisa irin yadda nawa yake. Yadda bayan aure ne. To alhamdulillah, alhamdulillah, masoyana, ina ƙaunar ku, ina ƙaunar ku, ina ƙaunar ku. Allah ya mu tare kuma I love you so much, my wife.
So a madadin shafin Nagudu TV gaba ɗaya muna taya kamar na da wannan aure, da fatan Allah ya ƙara albarka.
Amin ya rabbal alamin. Na gode sosai.
Yawwa, thank you very much.